Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Maganin ƙarfin maza wanda za ka yi da kanka cikin sauƙi ba tare da ka kashe wani kuɗi ba. Kuma wannan haɗi idan ka yi shi, to insha Allahu a ƙarshe za ka yi mana addu'a da godiya. Ku jarraba wannan, zai muku amfani matuƙa gaya, musamman ga maza da suke fama da irin wannan matsalolin. To insha Allahu matsalar ku ta kau. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. A yau za mu yi bayani ne a kan hanyar da za a bi domin samun ƙarfin mazakuta cikin sauƙi ba tare da kashe kuɗi ba. Kuma wannan hanya ba ta da illa ga lafiya, sai dai ƙara lafiya. Ba tare da na cika ku da surutu ba, abubuwan da za ku samu abu guda biyu ne kacal. Na farko, garin namijin goro, ma'ana idan an samu namijin goro sai a shanya shi ya bushe, sai a dake shi, to wannan garin shi ake buƙata. Abu na biyu kuma da za a buƙata shi ne zuma, amma ana so mutum ya samu gangariya, wato tatacciyar zuma mai inganci ba wadda aka haɗa ta ba. Da farko za a samu zuma tatacciya mai kyau a kwaɓa ta da garin namijin goro. Idan baka samu garin ba, to za ka iya siyan ɗanyen namijin goron sai ka shanya shi. Idan ya bushe sai ka daka shi ya zama gari, sai ka haɗa da wannan zumar. Sai a rinƙa sha cokali 3 sau 2 a rana. Za ka yi mamaki sosai insha Allahu.